Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafin Malami ko Fasiki, wanda a yau muke cikin kashi na 10. Tun da asuba bayan Sani ya dawo daga masallaci, ya shiga ɗakin Inna ya gaida ta cikin ladabi. A fuskarsa akwai wata nutsuwa da ita kanta Inna ta kasa gano ko da gaske ce ko kuma akwai wata dabara a zuciyarsa. Bayan sun gaisa ne ya ce, "Inna, yau nake son mu shirya mu koma Funtuwa." Cikin mamaki ta dube shi ta ce, "Wannan wace iriyar magana ce? Tafiya babu sanarwa, kamar dai kana koran mu daga gidanka?" Sani ya murmushin ƙarfin hali yana ƙoƙarin ɓoye abin da ke zuciyarsa. "Inna, saboda rashin lafiyar Zainaba ne. Ina ganin idan ta koma cikin 'yan uwanta za ta samu kulawa sosai." Ta ɗan yi shiru tana duban sa da shakku, sai ta ce, "To, Allah ya bata lafiya. Wannan laluri ai ba ta wasa ba ce, dan ma dai Allah ya sa ka iya tsaye akan rashin lafiyarta." Ya ɗan lumshe ido yana kallon ƙasa sannan ya ce, "Amma tun da kin faɗi haka, bari sai gobe ma tafi. Zan shirya komai da yamma." Da yamma ya kira Zainaba ya shaida mata cewa gobe za su tafi. Bayan nan kuma ba tare da wata kunya ba ya leƙa ɗakin Hindatu ɗiyar mai gadi ya gaya mata cewa za su tafi Funtuwa. Don haka ta kula da gidan har sai sun dawo. Ita ma Hindatu ta nuna girmamawa, amma zuciyarta na cike da tsoro. Tana jin tsoron yadda Sani ke kallon ta, kallon da ya saba mata, wanda yanzu ya fara mata nauyi. Washe gari da safe bayan sun shirya suka fita da kaya, Sani ya kira Baba mai gadi ya gaya masa cewa za su yi tafiya, amma ya bar cikin gida a hannun Hindatu, shi kuma ya kula da wajen gida. Sani ya fitar da wasu kuɗi ya ba su, sannan ya ja ɗansa Mansur gefe ya masa magana cikin sirri. Yana yi masa nasihu masu ratsa zuciya, sannan ya fiddo kuɗi ya bashi. Haka ya bi sauran yaran gidan ya ba kowa kuɗi. Bayan an gama komai, Inna Zainaba da Hafsat suka shiga mota, shi kuma Sani ya zauna a gidan gaba yana tuƙi. Lokacin da suka bar ƙofar gida, Hindatu ta tsaya daga nesa tana kallon motar har ta ɓace a ƙofar titin. Zuciyarta cike da wani irin shakku da fargaba. Haka suka ci gaba da tafiya cikin nutsuwa, iska tana kaɗawa daga ƙofar gilashin mota. Lokaci zuwa lokaci Sani yana jefo wa Hafsat tambaya, "Hafsat, yau zaki koma gida ko?" Amma ita takan yi kamar bata ji ba. Inna kuwa tana gefe tana ta addu'a cikin zuciyarta. Zainaba kuwa ta yi shiru gaba ɗaya, tana ta lumshe ido kamar wacce ke mafarki. Da suka iso Zaria, Sani ya tsaya a wata tasha domin ya saya musu drinks da ruwa. Ya juya ya dubi cikin motar yana murmushi ya ce, "Hafsat, fito ki raka ni ki karɓo kayan da zan saya." Bai ji kunyar cewa ta raka shi ba duk da irin abubuwan da suka faru a baya, amma ita kuwa Hafsat bata motsa ba. Ta sunkuyar da kai tana kallon ƙasa, har lokacin tsoron Sani bai bar ta ba, saboda har yanzu tana jin yadda hannunsa ya taɓa ta a daren da ta kasa mantawa. Inna ce ta kalle ta sannan ta ce cikin murya ta tsofaffi, "Ki tashi ki karɓo kayan da zai saya mana mana, Hafsa." Hafsa ta yi shiru tana tunanin yadda za ta guje wa wannan rakiyar. Sai Inna ta ɗan ɗaga murya cikin fushi, "Wannan wace iriyar shekantaka ce? Kina ji ana magana amma kin yi kamar baki ji ba." Hafsa ta ɗan motsa kamar za ta tashi, amma sai Zainabu ta riƙe mata hannu sosai sannan ta yi mata nuni da ido cewa kar ta tashi. Sani ya ɗan kalle su ta madubin mota ya yi murmushi sannan ya fita daga mota ya nufi kasuwa. Bayan wani lokaci ya dawo da ledoji a hannunsa, abinci, ruwa da snacks. Ya je a bayan mota ya zauna ya ɗan ɗora hannu akan sitiyari yana kallon Inna da murmushi ya ce, "Mu ci gaba da tafiya kar mu yi dare." Haka suka ci gaba da tafiya, motar na ta sharara gudu kan titin Kaduna za su Funtuwa. Rana na haskawa, iska mai ɗumi tana kaɗawa, kuma kowa ya shiru a cikin motar, kowa da abin da yake tunani. Sani kuwa yana jin daɗin nasarar da ya samu, zai rabu da matsalolin cikin gida na ɗan lokaci. Da suka ƙarasa Funtuwa suka bi hanyar dutsen Rimi Locust suka shiga gidan Sani da ke cikin Locust ɗin. Mota tana tsayawa, Inna da sauran suka fito suka shiga cikin gidan. Sani ya ce su huta kafin ya mai da su unguwar Magaji. Amma a zuciyarsa yana ƙirƙirar sabon tunani game da yadda zai tsare Hafsat daga komawa gidan babanta. Baya so ya rasa iko a kanta, yana so ya ƙara samun dama ko ya more ta. Morewar kuwa ko da ta riƙe hannunta ne. Suna shiga cikin gidan mutanen gida suka tarbe su da farin ciki, musamman saboda dawowar Zainaba, har Asiya, har Binta duk sun yi murna da dawowarta. Duk da yake dai ita kishiyarsu ce, Zainabu ta shiga ɗakinta wanda aka gyara mata sosai. Aka share, aka sanya turaren wuta mai ƙamshi. Ta ji daɗi ƙwarai da ganin yadda aka kula da ɗakinta duk da cewa ba ta nan. Amma Hafsat dai bata samu sakewa ba, zuciyarta cike da nauyi, damuwa da tsoron komawa cikin irin matsin rayuwar da ta sha a gidan Sani. Ta shiga ɗakin Zainabu cikin sanyin jiki, ta tsaya gefe kamar wacce ke tunanin wani abu mai nauyi. Sannan ta ce da muryar rauni, "Antu, don Allah ko zaki bani kuɗin napep in tafi?" Zainabu ta kalle ta sosai ta fahimci abin da take nufi tun kafin ta ƙara maganar. Ta san yadda Hafsat ta tsani Sani da gidan nan gaba ɗaya, ta kuma san cewa idan har ta zauna, Sani zai iya komawa da ɗabi'unsa na ɗabi'ar baɗala da son mallakar Hafsat. Zainabu ta yi shiru na ɗan lokaci, zuciyarta cike da tausayin Hafsat. Sai ta buɗe jakarta hankali, ta ɗauko kuɗi ₦5,000 ta miƙa mata da murmushi mai laushi tana cewa cikin sanyin murya, Ki tafi gida, ki gaida mini mamanki kuma ki kula da kanki, ki ji Hafsat. Hafsat ta karɓi kuɗin tana jin hawaye na cika idonta. Ta yi godiya ta tattara kayanta ba tare da ta yi ma kowa magana ba, ba tare da ta yi wa kowa ban kwana ba. Zuciya tana bugawa da sauri kamar wacce ke gudun wani abu ta fita daga gidan cikin sauri. Ta hau Napep zuwa gidansu. Lokacin da Napep ɗin ya fara tafiya, ta juyo ta kalli gidan Sani, zuciyarta ta yi ƙuna. Ta san ta bar gidan da ke cike da abubuwa masu zafi da tarihin da ba ta son tunawa. Ko da dawowar Sani, ko da cewa iyalansa suna ta farin ciki da murnar ganinsa, wani yana ganin babu wata matsala a cikin gidan, amma akwai baɗala da take gani a cikin gidan. Baɗala irin wacce yaran gidan suka gada daga mahaifinsu. Tun bayan tafiyar Sani akwai ɗan riƙo da Asiya ke riƙo mai suna Khalil. Kuma mahaifiyarsa ta fita daga gidan Sani shekaru 10 da suka wuce. Khalil zai kai shekarun balaga, kuma tun kafin ya balaga yake kwana ɗakin Asiya, wai saboda yana fitsarin kwance Asiya ke ce masa ka kwanta ɗakina don in riƙa tayar da kai kana yin fitsarin dare. Da fari komai yana tafiya kamar yadda aka saba, amma da sai abubuwa suka fara sauyawa. Tun sanda Khalil ya fara balaga ya fara fahimtar abubuwan da yake gani da idonsa. Yakan ga yadda Asiya ke baje jikinta a gaban madubi tana shafa jikinta man shafawa tana murmushi, ko kuma yadda take kwanciya da shuɗi ko jan wando mai shara-shara wanda yake bayyana siffofinta. Duk lokacin da ta kwanta tana motsa jikinta sai Khalil ya ji ƙasansa yana harbawa. Akwai wata rana da ya ɗauki wandon baccinta ya wasa da shi yana jin ƙamshin jikinta. Sannan ya huda tsakiyar wandon ya sa wuƙa ya huda don kawai ya ga yadda ƙasanta yake. Bata sani ba. Ta saka wandon a daren nan ta kwanta don ta yi barci. Khalil ya tashi da tsakar dare yana kallon ta, yana jin yadda zuciyarsa ke bugawa da ƙarfi. A wannan daren ne mafarkinsa ya zama gaskiya, domin sai da ya matsa kusa da gadonta yana kallon ƙasanta da kuma yadda ƙirjinta ke motsi a hankali. Yana jin kamar wani abu yana jan shi zuwa gare ta. Sai ya durƙusa yana kallon ƙasan nata. A lokacin da ya miƙa hannunsa don ya taɓa ƙasanta, ai sai Asiya ta motsa kaɗan ta ce cikin barci, "Khalil, kai ne?" Sai ya firgita, zuciyarsa na bugawa kamar ganga. Ya janye hannunsa cikin sauri ya koma saman katifarsa yana cewa, "Eh, ni ne anti, ban yi bacci ba." Asiya ta buɗe ido da ta kalle shi da murmushi ta ce, "Ka tashi kai fitsari sai ka kwanta ka yi barci." Sannan ta juya ta ci gaba da barci. Amma daga wannan daren Khalil ya san babu inda zai samu nutsuwa sai a ɗakin Asiya. Ya ji harshen cikin ransa cewa yana sha'awar Asiya, da a ce za ta yarda da shi, da ya mata abin da mahaifinsa Sani ke mata, da kuma shi ba zai matsa mata ba, zai mata duk wasan da take so, zai taɓa mata, ya tsotsar mata sannan ya lashe mata duk inda take so ya lasa. Ba wai kallon Asiya kawai Khalil yake ba in tana bacci, har ƙoƙarin taɓa mata tsakiya yake daidai inda ya huda wandonta. Duk wandunan da take yin barci da su ya saka reza ya huda daidai tsakiya. Amma har yanzu bai samu nasara ba. Duk sanda ya kai hannunsa zai taɓa sai ya yi sa'ar ta motsa ko ta farka daga barcin. Kuma duk lokacin da ta farka ta gan shi a gefen gadonta sai ta ɗauka cewa ya tashi ne don ya yi fitsari ba don wani abu ba. Ita kuwa ba ta zargin komai a cikin zuciyarta, domin tana kallon sa a matsayin ƙaramin yaron da take kula da shi, ba tare da sanin cewa sha'awa ta fara gina gida a cikin zuciyarsa ba. Wata rana da daddare, bayan ta gama ayyukan gida, ta shigo ɗakin ta don ta kwanta kamar yadda ta saba. Ta shimfiɗa masa katifa da bargonsa a ƙasa, daga nan sai ta shiga toilet don ta watsa ruwa kafin ta kwanta. Tana cikin wanka sai ta ji ƙananan motsi daga cikin ɗakinta. Kamar dai ana takawa a hankali ana nufar toilet ɗin. Da farko ta yi tunanin babu komai, amma sai ta lura da cewa ƙofar toilet ɗin kamar tana motsa a hankali. Hankalinta ya tashi, zuciyarta ta buga, ta ɗauko towel ta ɗaura a jikinta, sannan ta tsaya jikin ƙofar tana sauraron motsin da yake nufo toilet ɗin. Ai sai kawai ta ga Khalil yana leƙo ƙofar toilet ɗin a hankali. Idanunsa sun cika da sha'awa kamar wanda ke shirin faɗo mata. Cikin tsoro da mamaki ta buɗe ƙofar da sauri. Lokacin da ta buɗe ta gan shi tsaye a gabanta, hannunsa cikin wandonsa yana ta motsawa kamar wanda ya rasa nutsuwa. Ko da ya tabbatar ta gan shi sai ya firgita kamar wanda aka kama da laifi. Ya dukar da kansa a cikin kunya, sannan ya durƙusa a ƙasa yana faɗin, "Anti, don Allah ki haƙuri, na ɗauka baki cikin toilet ɗin ne, ni ma zan shiga ne in yi fitsari. Wala ban san kina ciki ba." Asiya ta tsaya kallon sa tana rawar jiki, idon ta cike da mamaki da tsoro, sai kawai ta ce da tsawa, "To Khalil, idan fitsari za ka yi ai sai ka ƙwanƙwasa ƙofa ko? Ba wai ka tsaya kana leƙo ni ba." Ya ɗaga kai da sauri yana faɗin, "Na ji anti, wallahi ba zan sake ba, ki yafe min." Ta yi shiru zuciyarta cike da al'ajabi sai ta ce, "To tafi kai fitsarin ka kwanta." Ya tashi cikin sauri ya shiga toilet ɗin ya yi fitsari sannan ya fito. Lokacin da ya kwanta ita ko ta shiga cikin tunani, zuciyarta ta kasa nutsuwa. Ta fara tuna wasu abubuwan da suka faru, yadda yake kallon ta idan tana canza kaya, yadda yake kwana yana kallon gadonta kafin ya rufe ido, yadda yake tambayar ta tambayoyi marasa ma'ana game da miji ko auren mace. Wannan dare kuwa ta kwana cikin rashin nutsuwa, gani take kowane lokaci zai iya faɗa mata. Tana jin kamar idan ta runtse idanunta zai tashi ya sake leƙo ta. Da safe ma sai ta kamar bata lura da shi ba, amma zuciyarta ta kasa yarda da abin da na leƙo ta daga cikin toilet ɗin. Wata rana da yamma lokacin da take wanke kaya a bayan gida, sai ta lura da Khalil ya laɓe yana kallon ta ta tagar ɗakin. Idanunsa sun kasa kaucewa daga jikinta. Da ta lura cewa yana kallon ta, Sai ta ɗaga murya ta ce, "Khalil, me kake kallo haka ne?" Sai ya kamar bai ji ba, sannan ya murmushi ya juya cikin kunya ya bar wajen da take. Daga wannan rana Asiya ta fara tsoron zama da shi a ɗaki ɗaya da daddare. Ta fara saka hijabi kafin ta kwanta, har ma tana addu'o'i. Amma duk da haka zuciya tana sha'awar sanin wani abu. Tana mamakin yadda ƙaramin yaro zai iya nuna irin wannan hali. Da dare ɗaya tana kwanciya a gadonta, sai ta ji ƙarar ƙofa tana motsa hankali. Cikin tsoro ta miƙe ta kunna fitila, amma bata ga kowa ba. Tana jin ƙamshin turaren Khalil dai, wato irin wanda take saka masa a kaya. Sai ta kasa koma barci. Tana nan kwance tana jiran tsammani, kawai sai ta gan shi ya shigo ɗakin. Ya wanka, ya shirya sosai, ya gyara jikinsa, ya saka turare. Da ya shigo ɗakin ta sai ya zo bakin gadonta, ya tsaye kamar zai hau saman gadon. Cikin tsoro ta ce masa, "Khalil, me haka? Ka ka kwanta mana." Sai sauri ya ɗauko katifar sai ya shimfiɗa bargo sannan ya kwanta. A ranar kuwa kasa barci ta yi. Da safe sai ta lura cewa duk wandunan barcinta an saka reza an huda tsakiyarsu. Asiya ta fara fahimtar cewa ba wai Khalil yana da mafarki da sha'awa ba ne, har zuciyarsa ta kama da wutar jaraba. Kuma wannan jaraba tana iya haifar da wani abu mai muni idan bata ɗauki mataki da wuri ba. Don haka yanzu da Baba Sani ya dawo, tana so ta faɗa masa halin Khalil da kuma irin rayuwar da ya shiga. Kuma tana so ya bar kwana ɗakinta. Da daddare bayan an gama murnar dawowarsu, Baba Sani ya maida Inna gida. Ko da ya tambayi Hafsat, sai Zainabu ta ce ta aike ta za ta dawo. Don haka bai wani ji babu daɗi ba. Asali ma sai ya ji daɗi cewa za ta ci gaba da zama gidansa. Sai kuma ya ƙudurta a ransa cewa zai ce wa baban Hafsat, wato Salisu ƙaninsa, ya bar Hafsat ta dawo gidansa da zama kawai duka. In ya so sai ya canza mata makaranta, kuma in ya samu fuska ma yana iya maida ta Kaduna da zama. Bayan an gama cin abincin dare, Sani ya tara yaransa yana yi musu nasiha tare da gyara musu rayuwa. Daidai lokacin da ya zo kan Khalil, sai Asiya ta kalli Sani ta ce, "To wannan yaro sai ka zarfafa wa'azi a kansa, domin ya ɗauko wani halin banza fa." Sani ya ce, "Wani irin hali kuma?" Asiya ta yi shiru saboda tana jin kunyar faɗar halin Khalil a cikin taron ƙannensa. Amma kafin ta ce komai sai Binta ta kare baki ta ce, "In ke kina kare shi saboda ɗanki ne, ni zan faɗi komai, ba zan bar shi ya lalata yaran gida ba." Cikin ɓacin rai ta ci gaba da cewa, "Wannan yaro in baka ja masa kunne ba, to sai ya ɓata duk yaran gidan nan." Ta yi shiru, kowa ya tsuru-tsuru da idanuwa. Khalil kuwa gabansa na ta faɗuwa, zuciyarsa na bugawa. Duk laifinsa da za a faɗa baya son a raba shi da Asiya. Yana so ya ci gaba da kwana ɗakinta, yana so ya ci gaba da more kallonta, yana so ya ci gaba da leƙa ta a toilet. Ko da wannan ne kaɗai ya wadatar da sha'awarsa. Binta cikin ɓacin rai ta ci gaba da cewa, shekaran jiya yaron nan ya ja Badiya cikin ɗakin Asiya, ya cire mata wando, kuma bai tsaya nan ba, sai ya ɗauki cokali ya riƙa sa mata a gabanta har sai da ya ji mata ciwo. Duk ɗakin ya shiru, kowa ya ɗaga kai yana kallon Khalil. Tabbas Khalil ya aikata wannan babban laifi. Ya aikata abin da ya fi haka. Duk yarinyar da ta shigo gidansu sai ya ja ta ɗakin Asiya, kuma har lokacin babu wanda ya san yana aikata haka. Babu wanda ya taɓa kama shi. Ita Binta ba kama shi ta yi ba. Ita Badira ce ta faɗa mata da kukan. Asiya kuwa ta yi matuƙar firgita da jin wannan magana. Ta ɗaga kai ta dubi Khalil da idanuwanta da suka yi jazar ta ce, "Khalil, ashe abin da kake nan? Ashe duk abin da nake faɗa maka baka ji ba?" Khalil ya kasa magana, jikinsa ya sanyi. Sani kuwa ya ɗaga murya cikin ɓacin rai ya ce, "Khalil, halin banzan da ka ɗauko kenan? To wannan shegantakar duk ba a nan gidan ba." Sai ya miƙe tsaye cikin fushi ya nufi inda Khalil yake, ya kama hannunsa ya ce, "Zan gaya maka illar abin da kake aikatawa. Daga yau ba za ka sake kwana a ɗakin mata ba." Asiya ta yi saurin tashi ta riƙe Sani tana cewa, "Don Allah kar ka buge shi, ai yaro ne, bai balaga sosai ba." Amma Sani sai ce balaga take ja masa duk waɗannan mugayen halaye, kuma tuntuni zuciyarsa ta lalace. Idan aka bar shi haka gobe, gobe zai iya lalata duk 'ya'yan gidan nan. A daren nan Baba Sani ya ɗauke Khalil daga ɗakin Asiya ya umarce shi da ya kwana a ɗakin yara maza. Kowa ya kwanta da damuwa a wannan dare. Gidan da aka saba da farin ciki da raha yanzu ya cika da shiru da ɓacin rai, musamman Asiya da zuciyarta ta cika da tambayoyi. Tana tunanin ko ita ce silar lalacewar yaron da ta riƙe kamar ɗanta. Ita kuwa Hafsat tun sanda ta koma gidansu sai ta samu kwanciyar hankali da natsuwa. Ta samu damar yin bacci mai daɗi ba tare da mafarki ba. Domin a karon farko cikin kwanaki ta tashi da farin ciki. Gidan yi mata daɗi, ta ji kamar an cire dutse daga zuciyarta. Ta koma sabuwar rayuwa, tana taimakawa mamata da aikace-aikace, tana dariya da 'yan uwanta. Amma duk da haka wani sashi na zuciyarta yana cike da tunanin abin da Baba Sani ya yi mata. Duk lokacin da ta tuna daren da abin ya faru, sai jikinta ya sanyi, idonta ya cika da hawaye. Ta sha yin niyyar gaya mamarta gaskiya, amma ta kasa. Duk lokacin da ta kalli fuskarta mai cike da kulawa sai ta kasa faɗar komai. Tana tsoron kada mamarta ta shiga tashin hankali ko ta ji ta yi faɗa da Baba Sani. Ta fi so ta ci gaba da rufe sirrinta a zuciya. Tana roƙon Allah ya kare ta daga komawa gidan nan. Sai dai farin cikin nata bai daɗe ba, domin a daren Lahadi da daddare Baba Sani ya zo gidansu. Ta leƙa ta gaida shi, sai ta ga Baba Sani a tsaye bakin ƙofar falo, zuciyarta ta buga da ƙarfi. A hankali ta ji muryar mahaifinta yana faɗin, "Mama Hafsat, ki fito ku gaisa da Baba Sani mana." Hafsat ta tsaya cak, jikinta na rawa, ta tuna kalmomin da ta ji suna faɗa a cikin falonsu lokacin da Baba Sani ya ce za a maida ta gidansa da zama, wai don ya canza mata makaranta da rayuwa. Idanunta suka cika da hawaye. Ta kasa yarda da abin da take ji.
Ta shiga ƙuryar ɗaki, zuciyarta na bugawa kamar zai fasa ƙirji. A ranta take cewa, ba zan koma gidan Baba Sani ba, wallahi ba zan sake shiga gidansa ba ko da zai zama ƙarshen rayuwata. Mamanta tana cewa, Hafsat, ki fito mana ku gaisa da Baba Sani. Amma Hafsat ta ci gaba da kuka tana faɗin, mama, don Allah ki bari ni a nan, ban son koma gidan Baba Sani. Hawayenta suka zubo sosai, mamarta ta tsaya da mamaki, bata taɓa ganin Hafsat cikin irin wannan halin ba. Tana son tambayar ta me ke damunta, amma ta fahimci akwai wani abu da ya shafi Baba Sani, sai ta dinga addu'a ranta tana neman haske daga Allah. A wannan daren Hafsat bata kwana da farin ciki ba, ta yi alƙawarin in dai za ta koma gidan Sani to sai dai ta tafi da maganin ɓera, domin da zarar ya ƙara neman ta to sai dai ta yi sanadin barinsa duniya. To masu sauraro, da wannan tunanin Hafsat muke cewa bari mu tsaya a nan. Shin me zai faru idan Hafsat ta koma birni? Za ku ta aikata abin da take ƙuduri? Sannan kuma ya zai kasance tsakanin ɗan Baba Sani wato Khalil da matarsa Anty Asiya? Ko dai ku kasa ku tsare ku raka ku jira, ku ci gaba da bibiyar mu da mana fatan alkhairi kamar koyaushe. Sannan a danna subscribing. Muna godiya masu sauraro matuƙa gaya. Na Bilancy Love taku ce har kullum. Bisalam, mun gode.